Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana, barkanmu da yau. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 13 ga watan January 2025. Insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda muka sani, muna nan muna trading ne kan expansion strategy. Kan expansion strategy. So ɗazu da rana, ɗazu da safe I mean, na zo na nemi opportunity ban samu ba. So kun san dama na mun ce duk lokacin da muka zo muka yi at least 20 minutes ba mu samu ba. To ɗazu ma dai ban yi 20 minutes ɗin ba gaskiya. Eh, ban yi 20 minutes ɗin ba. Amma dai da ban samu opportunity ba na haƙura. Duk da yana wuya fa, yana wuya a ce dai kai minti 20 zuwa 30 gaskiya baka samu opportunity ba. Sai dai wani abun kawai in bai baka kai abin da killa kai kake so ba a tsarin da ka tsara. Zai wahala gaskiya minti 20, 30. Dama ƙarƙari dai in ka kai minti 30, kowane irin strategy kake nema insha Allahu za ka same shi. Ya danganta kai da yanayin yadda za ka yi amfani da shi. To mu kun san muna da dokoki, kuma ƙoƙarinmu mu tabbatar da waɗannan dokokin. Eh. Don haka ko da yaushe suna nan a takardanmu. Idan za mu yi trading mukan matso da su ita kusa domin tunawa. Saboda ka san fa shi trading gaskiya dole ne ka yi haƙuri. To garin haƙurin za ka ga ga abin da ka sani fa. Za ka ga ga abin da ka sani, amma sai ka ga ka haƙura da shi. Madadin cewar in fa a ce ba ka yi wannan tsarin ba, kawai za ka shiga wani trading ne. To kuma irin wannan babban matsala ne domin yakan kawo ka ga mutum ya yi ta faɗuwa. Amma in ka koya ma kanka haƙurin da wanda kai kake nema, to za ka ga in Allah ya yadda nasararka na ƙara ƙaruwa. To yanzu ka ga nan ga expansion, ko da yake nan bai muna higher high ba. Za ka ga cewa ga trading nan kana ta gani na continuation, amma saboda ka riga ka tsara wa kanka sai ka yi haƙuri ka ƙi shiga. So irin wannan yana ɗaya daga cikin shi ma discipline fa. Yana ɗaya daga cikin discipline.
Ba wai profit, mu ba profitable trader ba ne. Ni muna dai ƙoƙarin mu zama ne. Shi yasa kake ganin muke ƙoƙarin sawa kanmu doka kuma mu bi ta. Ba wai muna dai buge-buge. Profitable trader sai malam. Eh, Malam Kamis Ƙaraye, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda na tabbatar, wanda na sani. Eh, sai Malam Kamis Sani Ƙaraye. Son maka ta mahaukaci in ce maka duk arewa ga dai abin da na sani kenan fa. Kun san yau Monday akwai normal market. To amma yanzu kaga har yanzu ga Euro JPY nan. To amma yanzu da kai wannan trading na wannan candle ɗin, gwanda kai OTC saboda it's too evening. Haka za mu yi ta dubawa, mu yi ta haƙuri har Allah ya sa mu samu abin da muke nema. Kuma ba mu samu ba, mu yi haƙuri. Tunda ba wani ya tilasta mana ba. Gaba ɗaya kasuwan sai a hankali gaskiya. Har yanzu mun gaza samun opportunity. Muna nan dai muna duba. Ga wani expansion. To amma markets inda wannan sai ya zo ya mana, in za mu samu breakout na wannan lower low ɗin shine za mu iya trading, shine expansion da za mu samu. To amma kaga market ya riga ya juya. Eh, duk da bai yi kuma lower low a nan ba. So sai mu je mu nemi wani. Market ɗin gaba ɗaya sai a hankali gaskiya. Kaga wani expansion, to ya juya. Amma kuma kaga irin wannan risky ne saboda major trend ɗinka uptrend ne. Amma kaga ga expansion nan, up, down, up. Kaga market duk da haka sai da ya juya saboda power na expansion. Eh, to musamman ma a ce kana, me yake da suna? Musamman a ce kana ranging markets. Yes, kaga nan ma expansion ne fa. Eh, bari ya mana ƙasa. Bari ya mana ƙasa.
Ƙasa ƙasa. Yes. Eh, mun shiga trading a nan saboda mun samu expansion. Ga yanan market ya yi rejecting daga two deviation. Sannan idan ka duba, muna da flat EMA. Eh, so definitely market zai juya. Nan mun samu down, nan up, nan down. So duk da market da ya gap down, akwai wata round number a nan wurin. Eh, akwai round number. Bari ya ƙare, zan nuna maku gani. So ka gani ya yi green. Akwai round number a wurin nan. Idan ka duba, saboda muna mai typical ranging market, kuma EMA ɗin ya yi flat. So kamata ya ce nan ma buyers sun shiga da ƙarfi. Market ya yi rejecting daga two deviation lower. Bari ka ga. Kaga wannan candle ɗin da wannan da wannan sun yi engulfing ɗin wannan candle ɗin, sun yi lower low. Shi kuma nan sai suka yi mai higher high, suka yi higher high na wannan previous high ɗin. Abin da yasa za ka ga market ɗin, abin da yasa market ɗin za ka ga yana yayi expansion ɗin, ka lura za ka ga gap gap ne yake ta yi, gap gap ne yake ta yi. Shi wannan ko da ya yi gap ɗin, akwai wata round number a nan wurin. Duk lokacin da za ka kalla bidiyon ko ka dawo baya, za ka ga akwai wata round number a nan wurin. So ya yi rejecting daga wurin. Sannan ga flat EMA. Duk lokacin da market ya yi breaking flat EMA, so dole market yana juyawa in dai EMA ɗin yana flat. So wannan flat EMA guda biyu ne wurin a haɗe. Market ya ratsa su 50, ya ratsa su 50. Idan candle ya yi breaking, yanzu misali ka duba wannan candle ɗin, EMA yana flat, ya ratsa shi 50%. So kaga market sai ya juya. Duk lokacin da market ya ratsa EMA yana flat, ya ratsa shi 50, to market yana juyawa. Duk lokacin da inda musamman in kana da wani pattern, ban san ko an gane abin da nake nufi. Musamman kana da wani key level mai ƙarfi kenan nake nufi. Bari ku gani, mu nemo ku ga. Ka gani da market ya ratsa wannan, wannan dai kaga bai kai 50 ba, amma wannan da ya kai 50 ya ratsa shi, ka gani market sai ya juya. Zai iya maka consolidating. Duk lokacin da EMA ya ratsa, ka gani wannan yana ratsa 50%, market ya juya. In dai kana da key level fa nake maka magana. Eh, ba wai haka kawai ya ratsa maka ba ko kuma irin ya canza tafiya. In dai EMA ɗin ya maka flat, yanzu ka gani wannan duk da ma dai bai kai 50 ba, ya juya. So abin da nake nufi kenan. So in ka duba ni kuma wancan, ai ina da expansion. Na samu down, up, down. Kaga wannan ai ya mun lower low, kalla fa hannun ya kawo. Kuma nan dai kawai yanayin market ɗin ne, amma dan saboda market ɗin ba shi da kyau a nan. So kaga irin nan wurin in ba dan ma expansion ɗin ba ma, sai a hankali. Idan suna da tazara, market yana juyawa ne, dama mun sani a two deviation, a one deviation. To amma duk da haka sai ya rejecting daga nan. Shi yasa sai na tafi da bias kuma da round number da ke wurin bayan na samu expansion. Sannan me komai ina da shi flat. Allah duk two deviation ɗina flat, 200 ya yi flat, sannan 50 da 100 suna flat. Shi ma 20 lokacin ya ɗan yi flat. Middle Bollinger, one deviation lower, two deviation lower. Ina typical ranging market. So wannan dalilin da ya sa na yi trading ɗin kenan. Kaga mun samu mu dama one candle ne, mun samu retracement, ga yana na yi trading saboda expansion. So a nan zan tsaya insha Allahu, mun yi minti dai 15. In kuma da wani gyara musamman 'Yan mentorship students, akwai seniyoyi na, akwai malamai na, sai a gyara mu. Na gode, sai anjima.